Fiye da haka ma in ba na manta ba. To amma a shawarwari sai aka ce sai mu dawo mu fara daga kan hadisi mai namba 336, shine hadisin Zakariya kenan insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babun idza lam yajid ma'an wala turaban. Babi na wanda ke magana akan idza lam yajid ma'an wala turaban, ga wanda bai samu ruwan da zai alwala ba, sannan kuma bai samu ƙasar da zai taimama ba. Daman shi idan mutum dole in mutum zai sallah sai yayi alwala. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu, har zuwa ƙarshe. Wannan ayar ita take magana akan wajibci na alwala. In za a yi sallah dole sai da alwala, sai an gusar da hadasi kafin a ce a yi sallah. To a kuma sauƙi irin na addini, ana yin alwala a yi sallah. To idan aka zo kuma fagen da in aka rasa ruwan da za a yi alwala, to me ya kamata a yi? To shine sai Allah ta'ala ya kawo wata ruksa, wani sauƙi, wato na yin taimama. Idan aka rasa ruwa sai a yi taimama don a yi sallah. Ma'ana ita taimamar ita za ta ɗauki a madadin yin alwala da ruwa, kamar yadda za a iya tsarki da kogi, duk da cewa shi tsarkin kogi idan an yi shi in ka samu ruwa ba sai lalle ne ka sa ka ƙarin tsarkin da ruwan ba. Wancan tsarkin naka na kogi zai iya ɗauke maka wato rashin tsarkin naka. Saɓanin taimama, shi in kai taimama in kai sallah, to sallah gaba kuma dole ka nemi ruwan da za ka yi alwala da shi. Har yanzu in ka rasa ne kuma har yanzu sai ka dawo kan taimama. Ina fata mun gane. To wannan dai shine a taƙaice abin da taimama ke nunawa. To a nan sai malam ya ce babun idza lam yajid ma'an wala turaba. Babu ne wanda zai magana akan idza lam yajid ma'an, idan mutum ya nemi ruwa bai samu ba, wala turaban, kuma ya nemi ƙasar da zai taimama bai samu ba. Ba mamaki mutum ya tsinci kansa a irin wannan hali, babu ruwan da zai taimama, haka kuma babu ruwan da zai alwala, babu kuma ƙasar da zai taimama. To yaya abin zai kasance ma? حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أنها استعارت من أسماء قلادة فهلكت، وبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا فوجدها، فأدركتهم الصلاة وليس معهم ماء فصلوا، فشكوا ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله آية التيمم. فقال أسيد بن حضير لعائشة: جزاك الله خيرا، فوالله ما نزل بك أمر تكرهينه إلا جعل الله ذلك لك وللمسلمين فيه خيرا. Malam ya ce Zakariya ya ba mu labari ɗan Yahaya. Ali ya ce Abdullahi bin Numairin ya ba mu labari. Ali ya ce Hisham ɗan Urwa ya ba mu labari an abihi, daga baban shi, an Aisha ta, daga Nana Aisha Ummul mu'minin, Nana Aisha uwar mu'minai, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, annaha, lalle ita Nana Aisha, ista'arat qiladatan, ta ari wato kayan ado na sawa a wuya, kamar ka ce sarƙa, min Asma'a, daga ƴar uwarta na Asma'u. Fa halakat, wannan sarƙa sai ta ɓata. Fa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada wani mutum akan ya nemo wannan sarƙar da ta ɓata na Nana Aisha. In ba mu manta ba, a baya gaya mana cewa Wanda ba a wannan hadisin ba. Haka Imamu Malik ya kashi cikin Muwatta cewa ana cikin tafiya ne sai aka yada zango. Da aka yada zango, akwai ita na Aisha tana kan raƙumi, raƙumin da aka yi wa haudeji, aka ɗaura haudejin akan raƙumin. In aka ce haudeji, wani ɗaki ne da ake yi, ake ɗaura shi a bayan raƙumi. Mace tana shiga ciki, sai a ja raƙumin ya tafiya da ita. To Nana Aisha tana cikin wannan haudis ɗin, sai aka zo aka yada zango. Da aka yada zango, Nana Aisha tana ƙoƙarin fitowa a cikin wannan haudeji, sarƙan da ke wuyanta sai ya tsinke. Da ya tsinke, ya faɗo ƙasa ba tare da ta sani ba, kuma sai raƙumi ya kwanta a kai. Kaga ba za a yi tsammanin sarƙar tana ƙarƙashin raƙumin ba. To har lokacin sallah yayi. Da lokacin sallah yayi, suka buƙaci ruwan da za su yi alwala, babu. Sai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce, "Ya Rasulullah, an nemi ruwa ba a samu ba." Kuma manzon Allah dama kuma ya sana cewa duk inda sarƙar nan take a nemo ta, ba za a bar nan ba sai in an samu wannan sarƙa. To a nan ne har sayyidina Abubakar ya zo samu na Aisha, yana mata fada akan cewa a dalilin ki kin riƙe manzon Allah da sauran sahabbai, baki bari an yi tafiya ba. To shine a nan a wannan ruwayar sai malam yake cewa da sarƙar ta bata, fa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, sai manzon Allah ya tada mutum guda akan ya nemo sarƙa. Fa wajadaha, sai ya samo sarƙar. Fa adrakathumus salatu, sai sallah ta riske su. Wa laysa ma'ahum ma'un, kuma babu ruwa tare da su. Fa sallu, sai suka yi sallah. Fashakau zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai suka kai kukan hakan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu ayatat tayammum, sai Allah ta'ala ya saukar da ayar da take magana akan yin taimama. Fa tayammamu sa'idan tayyiba. Fa qala Usayd ibn Hudayr, Usayd dan Hudayr sai ya ce li Aisha, ga Nana Aisha, "Jazakillahu khaira, ya Aisha, Allah ya saka miki da alkhairi. Fa wallahi," ya ce, "ina rantsuwa da Allah, ma nazala biki amrun, ba wani al'amari da ya taɓa faruwa ta dalilin ki a game da ke a samu wani al'amari ta karahina wanda ke zaki ji abun ba kya so a ce ta dalilin ke faru, illa ja'ala Allahu zalika laki, face Allah ta'ala ya sanya hakan a gare ki, walil muslimina, da ma musulmai gaba ɗaya, fihi khairan, a cikin wannan al'amarin sai a samu alheri gare ki, alheri da kuma dukkan musulmai." Yanzu kaga a nan inda a ce wannan sarƙa bata bata ba, kaga kila kenan ba za a samu ayat taimama ba. To wannan batan sarƙan nana na Aisha sai ya zama sababin nuzul na saukar ayat taimama, shine zama dalilin saukar ayar taimama. Kaga a nan karamar sayyida Aisha ya bayyana. To sannan a wannan hadisin, sabanin wancan, shi a wannan hadisin yana nuna lokacin da suka nemi ruwa babu, sun yi sallah. Da suka nemi ruwa babu, to sun yi sallah. Ina fata mun gane abin da hadisin ya nuna kin walaysa ma'ahum ma'un fasallu, ba ruwa tare da su, suka yi sallah. To a nan abin da za mu gane shine kenan idan ka nemi ruwa ka rasa wanda za ka yi alwala, ba ka da ruwan da za ka yi alwala, ba ƙasa da za ka yi taimama, to ya sallah take a kanka? Sai malamai suka kasu kashi biyu ko kashi uku ko fiye da haka. Wasu malamai suka tafi akan cewa idan ka nemi ruwa na alwala babu, ka nemi ƙasa da za ka yi taimama babu, to sallah ta faɗi a kanka, ba za ka yi sallar ba, ta faɗi. Wasu malamai kuma sun suka ce a'a, za ka yi sallar. Idan ka yi sallar, Idan daga baya ka samu ruwa, sai ka yi alwala sai ka sake ta, ko ka samu ƙasar ka yi taimama ka sake ta. Magana na biyu. Wasu malamai suka ce a'a, za ka yi sallar, amma daga baya ko ka samu ruwa babu ramawa. Ina fata mun gane. To haka malamai suka kasa, suka ce na farko suka ce ta faɗi, na biyu suka ce a'a, ba ta faɗi ba, za ka yi ta. Na uku suka ce za ka yi ka sake. Na huɗu suka ce za ka yi ba za ka sake ba. Ina fata mun gane. To akan haka dai malamai suka yi saɓani. Babu tayammumi fil hadari idza lam yajid al ma'a wa khafa fauta salati. Babi na yin taimama a zaman ka na gida, kana zaune gida lafiya kalau, ka nemi ruwan da zaka yi alwala baka samu ba, kuma ka ji tsoron kuɓucewar lokaci, wai kana da dama ka yi taimama ka yi sallah ko ku baka da dama? Wa bihi qala Ata'u, da wannan ne mala Da'u ya ce, wa qala al-Hasanu, haka Imam Hassan shi kuma sai ya ce a fil maridi, game da marar lafiya. Mun gane, shi ma Da'u ya ce zaka iya yi ko lafiyar ka kalau. Shi kuma Al-Hasan al-Basri sai ya ce a'a, sai in baka da lafiya. Ina ba ta mun gane. A misali ga wanda ba shi da lafiya, inda hulma ga ruwan yin alwalan a gurinsa, wala yajidu man yunawiluhu, amma bai samu wanda zai kawo mar ruwan ba. Rashin lafiyarsa bata hana shi amfani da ruwa ba, amma kuma baya iya tashi ya ji ya ɗauko ruwan ya yi alwala ya yi sallah. To sai a nan sai Alhassan sai ya ce ya tayammamu. To a nan shi ya samu dama zai iya yin taimama. Ina fata mun gane. To amma shi wancan da yake lafiyarsa kalau bai samu ruwan taimama ba, bai samu ruwan da zai alwala ba, zai taimama ko ba zai ba? Sai suka sa sharaɗi a ɗa'u sai ya ce in yana tsoron kuɓucewar lokaci, to zai iya yin taimamar sai ya sallah. Sannan a nan wani sa'in janaba za ta iya riskar mutum, ka waye gari da janaba ko wata mamarki ko abin da ya kama da haka. Lokacin da ka farka, in ka farka akan lokaci, ka san wanka za ka yi, za ka yi wanka ne har ka fito ka samu sallah a jami'i ko? To yanzu sai ya zama bacci da ya ɗauke ka, baccin ya yi nauyi, baka farka ba sai dab da hudowar rana. Da ka tashi, kafin a ce ka nemi ruwa ka yi wanka har ka zo ka yi sallar asuba, rana za ta fudo. To nan sai malamai suka ce kana da dama da za ka yi taimama. In ka yi taimama ka yi sallah, daga baya sai ka nemi ruwa ka yi wanka, saboda ba da sallar a kan lokaci shine afdalu. Ina fata mun gane. Amma ka sani wannan taimamar da kai sallan bai ɗauke maka wancan janabar taka ba. Mun gane ai. Li'anna tayammuma la yarfa'ul hadas, shi taimama ba zai ɗauke ma hadasi ba. Har yanzu nan janaba ka tana nan, sai ka nemi ruwa kayi wanka kafin kai ibada da zaka yi ta a gaba. Amma yanzu dai wannan taimamar ta baka dama ne, ta halitta maka yin sallah saboda kada lokaci ya fita baka ba da sallah ba. Ina fata mun gane. Wa aqbala Ibnu Umar min ardihi, Abdullahi bin Umar ya taho daga min ardihi, daga gonarsa, bil Jurufi, a gonarsa da ake cewa a can Jurufi. Wa darat al-asru bi Marbadin, sai kuma la'asar ta halarta masa yana wani guri da ake cewa Marbad, Marbadin na fasalla, sai ya tsaya yayin sallah nan. Summa da kal Madina ta, sannan ya shiga Madina, wa shamsu murtafi'atu, rana tana dage, falami ir, kuma bai sake sallah ba. Me muka fahimta a nan? Abin da yake nunawa a nan, da ya baro gonar tasa ya taho, kafin ya shiga Madina da mil 1 sai lokacin sallah ya. To sai ga kafin ya shiga Madina kila bai san abin da zai faru ba, kawai sai ya tsaya a nan Ya nemi ruwa babu, sai ya taimama ya sallah shi. Shi Abdullahi bin Umar ya yi taimama ya sallah, kuma da ya shiga Madina rana tana ɗage, lokacin da asar bai fita ba, falami bai sake wannan sallar ba. Yawwa, bai sake wannan sallar ba. To da wannan suka kafa hujjar cewa idza lam yajidil ma'a wa kafa fawatil salati, kawai zai taimama sane yayi sallah. Ina fata mun gane. Haddathana Ibn Bukair qala haddathana Laysu an Ja'far ibn Rabi'a an al-A'raji qala sami'tu Umayran maula ibn Abbas qala. Yace Yahya dan Bukair ya ba mu labari, ya ce haka Laysu daga Ja'far dan Rabi'a daga A'raji qala ya ce sami'tu Umayran, naji Umairu maula ibn Abbas, barnan bawa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya daɗe su. Qala ya ce aqbaltu ana wa Abdullahi ibn Yasar maula Maimunata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace na fuskanto ni da Abdullahi dan Yasar, bararren bawan na Maimunata, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato kenan bararrun bayi ne guda biyu ko? Da shi Umairu maula ibn Abbas da Abdullahi bin Yasar maula Maimunata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhu ajma'in. Yace mun taho hatta da kalla ala Abi Juhaym ibn Haris, har muka shigo gurin Abi Juhaym dan Haris bin Samma al-Ansari, mutumin Madina. Faqala Abu Juhaym, Abu Juhaym sai ya ce aqbala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran ya fuskanto min nahaw bi'iri jamalin, daga wajen rijiyar nan ta bi'iru Jamal. Falaqiyahu rajulun, sai wani mutum ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa sallama alaihi, sai ya sallama wa Annabi. Falam yarudda alaihi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mai da mar sallama ba, hatta aqbala alal jidari, har ya je ya fuskanci wata katanga, wani garu. Fa masaha bi wajihi wa yadayhi, ya shafi fuskarsa mai albarka da hannayensa biyu masu albarka. Sun maradda alaihi salam, daga nan sai mai da masa sallama. Yawwa, bayan ya yi taimama sai mai damar sallama. To da wannan ne sai malamai suka ce a kenan in ka rasa ruwa kawai za ka yi taimama. Kuma shi da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum kowane ahyanihi kawai yana cikin zikirin Allah ne, to ba zai yi wuya ya ambaci ya mai da sallama ba sai inda alwala ko da taimama a madadin alwala. Ina ba ta mun gane. Malamai suka ce saboda ai in nace maka assalamu alaikum, dole zaka ce min wa alaikumus salam. To na kalmar ta assalam ismun ne min asma'illah, suna ne daga cikin sunayen Allah. To Annabi ba zai ambaci wannan sunan ba sai in yayi wannan taimama. In an rasa ruwa kenan sai ya taimama, in kuma da alwalatu shikenan fa ni'ima. Kenan tahowarsa daga wannan bi'ru Jamal din, wato wata buƙata ce irin ta dan adam kenan ko? Kaga da ya fuskanto sai wani mutum ya tare, sai ya mar sallama. Da ya mar sallama, manzo Allah sai ya ki mai da sallamar, sai ya je wannan taimamar tukunna, sai ya zo sai ya mai da mashi sallama. Ina ba ta mun gane. Babul mutayammami hal yanfukhu fihi ma, babi ne kuma wai shi mai yin taimama, tunda taimama ai bugun ƙasa ne, zaka bugi ƙasa sannan sai ka shafi hannayenka, ka shafi fuskarka. To idan ka bugi ƙasar, dole za ka ɗauko da ƙura ko da wasu ‘yan guntun kirare-kirare haka ko ɗan yayi haka a hannun. In ka bugi ƙasa dole sai ya taso da wani abu. To idan ka taso da wannan ɗan guntun ƙurar, ko ya taso maka da guntun wannan ‘yan abin nan Yayi yayi, to zaka zai yi ka hure su. In ka hure su sai ka yi taimamar koko ya za ka yi? To shine Imam Bukhari masa babu ne musamman. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة حدثنا الحكم عن ذر عن سعيد بن عبد الرحمن ابن أبزى عن أبيه قال. Yace Adam ya ba mu labari, haka Shu'ba, haka Hakamu, daga Zarri, daga Sa'id ibn Abdurrahman ibn Abza, an abihi, daga baban shi, kala ya ce, wato daga shi Zarri, shi kuma Zarri daga Sa'id, Sa'id na ɗan Abdurrahman dan Abza, sai ce an abihi, daga baban shi. Kenan hadisin na waye? Na shi wannan Abdurrahman din ne kenan ko? Kala sai ya ce ja'a rajulun ila Umar ibn al-Khattab fa qala, wani mutum ya zo gurin Sayyidina Umar dan Khattab sai ya ce inni ajnabtu falam usibil ma, ni na yi janaba ya Umar kuma ban samu ruwa ba, ya zan yi kenan? Fa qala Ammar ibn Yasir, to suna tare da Ammar dan Yasir a lokacin da shi wannan mutum ya zo gurin Sayyidina Umar. To Ammar dan Yasir yana zaune gurin shi Sayyidina Umar. To a lokacin da yayi wannan tambayar ya ce na yi janaba ban samu ruwa ba. Faqala Ammar ibn Yasir, Ammar dan Yasir sai ya ce li Umar Ibn al-Khattab, ya ce wa Amirul Mu'minin Sayyidina Umar dan Khattab, amma tazkuru anna kunna fi sabarin ana wa anta? Ya Umar, ko zaka iya tunawa anna mu kunna mun kasance fi safarin wata rana a cikin halin tafiya na bulaguro, ana wa anta, da ni da kai. Fa amma anta falam tusalli, wato da janaba ta same mu, kai baka yi sallah ba saboda ba sanya za a yi sallah ba, ba ruwan wanka, kuma janaba aka yi, ba ruwan wanka, sai ce kai baka yi wanka ba, baka yi sallah ba. Wa amma ana, Ammar bin Yasir sai ce amma ni fatan ma'aktu, sai ne birgima a ƙasa, in ji shi Ammar bin Yasir ya ce sai ne birgima a ƙasa, na kwanta a ƙasa ne birgima ne birgima, fa sallaitu, dan tahi sai ne sallah. Mun gane ai. Fa zakartu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da muka dawo sai nake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullah, ga abin da ya faru da mu, amma wane shi bai sallar ba, amma ni ga abin da na yi sallah. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mar kana yakfika hakaza, ai ya kasance yakfika hakaza, in kai haka ya ishe ka. Fa daraba an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi kaffaihi al-arda, sai manzo Allah ya bugi ƙasa da tafukansa biyu masu albarka. Wa nafakha fihi ma, muhallin shahi kenan ko? Wa nafakha fihi ma, sai yayi busa a cikin hannayensa biyu masu albarka. Summa masaha bihi ma wajhahu wa kaffaihi, sannan sai ya shafi fuskarsa mai albarka da hannayensa biyu masu albarka, wa kaffaihi, da kuma tafukansa. Mana ya shafi fuska kuma ya shafi tafukansa guda biyu masu albarka. A mahal ashahid a nan shine me? Wa yawa wa nafaka fihi ma shine shahid a nan. To sannan wani abu da za mu kula da shi a ciki, a shi Sayyidina Ammar bin Yasir ai birgima yi ko a ƙasa sai yi sallah. To shi a nan kiyasin da yayi ijtihadin sai ijtihadin sa shine idan an rasa ruwa ayi me? A'a, in an rasa ruwa ayi taimama, in an rasa ruwan alwala ayi taimama. To tunda in kai taimama ya ɗauke maka alwala, sai kiyasta ya ce to tunda haka ne ijtihadin sa kawai sai ya ce in ka rasa ruwan wanka, ƙasar da za ta ɗauke maka alwala, to wannan ƙasar za ta ɗauke maka wankan ma. Shi kawai ijtihadin sa kenan.
Shine sai birgima sai yayi sallah. Na? In hakan ya faru, malamai suka ce in kai irin wannan ijtihadi to babu sakewa, tunda shi ma sai na Ammaru sai suka ce annabi bai ci masa ka je ka sake sallah ba. Tunda annabi bai ci masa ka je ka sake sallah ba, sai suka ce to sallar su kawai ta yi. Ina fata mun gane. Yawwa, to amma in irin hakan ya faru da kai kuma dole kar mu manta sai kai wancan, sai kai wannan wankan na ɗauke wannan janaba. Ina fata mun gane. Yawwa. Sallah ta yi. Ita za a sake, saboda ai li anna tayammama la yarfa'ul hadas. Shi wannan tayammama ba zai ɗauke maka hadasin naka ba. Yawwa. To a nan dai shahidi shine wa nafaka fihi ma ebusa a cikin su, a summa masaha bihi ma wajahu wa kaffaihi. Babu tayammumi lil wajhi wal kaffaini. Babu na tayammama lil wajhi wal kaffaini. Fuska da tafi guda biyu so ake wa taimama. Ba a shafar kai, ba a kwakular kunne, ba a wanke ƙafafu a taimama. Alwajhu wal kaffaini faq. Shine Imam al-Bukhari ya masa babu ya ce at-tayammum lil wajhi wal kaffaini. Taimama ana yi ne ga fuska da kuma tafi guda biyu. حدثنا حجاج قال أخبرنا شعبة أخبرني الحكم عن زر عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه قال عمار بهذا وضرب شعبة بيديه الأرض ثم أدناهما من فيه ثم مسح وجهه وكفيه. Yace Hajjaju ya ba mu labari, kala ya ce akbarana Shu'batu ya ba mu labari, haka na Hakama ya bani labari daga Zarri daga Sa'id ibn Abdurrahman ibn Abza an abihi daga baban shi, kala Ammaru, Ammaru sai ya ce, ma'ana ka kula wancan hadisin na baya shi ma duka zai zo ya tike kan Abdurrahman bin Abza ne ai. To amma bambanci shi wancan kaga haddasana Adamu ne, shi kuma na sai ce haddasana Hajjaj, rawun wancan Adam, a nan kuma Hajjaj. Ina fata mun gane. Dole in kaga Imam al-Bukhari yana da wani usulubi, yana da wani tsari, wani tsari ko burgewa na fito da hadisi. Ko da ya ka hadisi iri ɗaya, to sai ka samu malaman nasa kuma sun bambanta. Sai kaga malaman nashi sun bambanta wajen karɓo ruwaya. To shi na nan sai ya ce a ƙala Ammaru bi haza, Ammaru ya faɗi wannan, ma'ana wa daraba Shu'batu biyadihi al-arda. Shu'batu ya bugi ƙasa da hannayensa biyu, suma adnahuma min fihi, sannan sai ya kusato da su daidai bakin shi, suma masaha wajahu wa kafai, ma'ana ya busa kenan ko, sai ya shafi fuskarsa da kuma tafukansa guda biyu. Shahid a nan shine summa masaha wajahu wa kafai. Wa qala an-Nadru akhbarana Shu'batu an al-Hakam qala sami'tu Zarran yaqulu an ibn Abdurrahman ibn Abza qala al-Hakam. Har yanzu dai ruwayar ta tiki akan shi Abdurrahman dan Abza din ne, ya ce Hakamu ya ce wa qad sami'tuhu min ibn Abdurrahman an abi, na jiyo shi daga Abdurrahman, daga dan Abdurrahman Sa'idu kenan ko, shi kuma daga baban shi Abdurrahman din kenan. Kala ya ce kala Ammaru, Ammaru ya ce, sai koro hadisi. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الحكم عن زر عن ابن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه أنه شهد عمر. Har yanzu Suleiman ya ba mu labari ɗan Harbi, haka Shu'ba daga Hakam, daga Zarri, daga Abdurrahman ɗan Abza, daga baban shi annahu shahida Umar, lalle shi ya halarci Sayyidina Umar. Wa qala lahu Ammaru, Ammaru sai ya ce mar kunna fi sariya, mun kasance cikin wasu jama'a, fa ajnabna, sai muka yi janaba, fa ajnabna, muka yi janaba. Wa qala tafala fihi ma, da ya kama gana tima sai ya ce tafala fihi ma, sai ya busa ya hure wato cikin tafukansa ɗin kenan. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن بن أبزى عن عبد الرحمن Har yanzu ne zai zo ya tike kan Abdurrahman dan Abza. Kala ya ce kala Ammaru li Umar. Ammaru ya ce sai da Umar, tama'aktu, na yi birgima a ƙasa. Fa ataitu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kala, sai ya ce min yakfikal wajhu wal kaffani, fuskar ka da tafuka ka biyu sun isar maka. Ina shahid kenan a nan? Alwajhu wal kaffani su ne a nan muhallin shahi na shi babu. Yawwa. حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن الحكم عن ذر بن عبد الرحمن عن عبد الرحمن قال شهدت عمر. Har yanzu Abdurrahman ya ce na halarci Umar. Fa qala lahu Ammaru, Ammaru sai ya ce wa saqal hadis. Har yanzu ya koro siyakin hadisin kamar da ya ba da shi a baya kenan, kamar da ya ba da shi a baya. حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن عن عبد الرحمن. Har yanzu hadisin shi Abdurrahman din. Qala ya ce shahidu Umar, fa qala lahu Ammaru, Ammaru ya ce mu wasaq al hadis. Har yanzu ne ya ƙara koro da yadda hadisin yake a baya. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر حدثنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه. Daga shi Abdurrahman dan Abza, daga dan Abdurrahman dan Abza, daga baban shi Abdurrahman din kenan. Qala ya ce qala Ammaru, Ammaru ya ce fa daraba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi yadihi al-arda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bugi ƙasa da hannayensa masu albarka. Fa masaha wajhahu, ya shafi fuskar shi mai albarka, wa kaffaihi, da tafukansa biyu masu albarka. Kaga kenan taimama tana tsayawa akan me? Akan wajhu wal kaffani. Babu sa'idu tayyib wudu'ul muslimi yakfihi min al-ma'i. Babi na as-sa'idu tayyib, babun a nan da ya ce babun ya kawo shi da tanwin, ma'ana faɗuwa biyu. Da ya ce babun sai ya ce as-sa'idu tayyib. Ina ba ta mun gane, bai kawo shi da babu sa'idu tayyib ba, ma'ana bai kawo shi mudafun da mudafun ilaihi ba. Sai ya ce babun as-sa'idu tayyibu wudu'ul muslimi yakfihi min al-ma'i. Sai ya ce wuri mai tsarki, as-sa'idu tayyibu, samun guri mai tsarki, wudu'ul muslim, ya ishi alwalar musulmi, yakfihi, ya ishe shi alwala, min al-ma'i, in bai samu ruwa ba. Mun gane ai. As-sa'idu tayyib, in ka samu guri mai kyau na taimama, to zaka iya yin taimama ka da shi in ba ruwan alwala, ko shekara nawa, ko shekara nawa zaka yi ta taimama kana sallah. Taimama ta isar, wujzi taimamu, taimama ta isar mara malam yuhdis, akul bai hadasi ba. Wa amma Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas yayi limanci, huwa mutayammamun, yana taimama, mutayammimun, yana da taimama yayi limanci. Wa qala Yahya ibn Sa'id, ya dan Sa'id ya ce la ba'sa bis salati ala sabaha wa tayammumi biha, babu laifi yin sallah akan ƙasa da take ta kanwa, wa tayammumi biha, da yin taimama a ita. To a daidai wannan gabar, wannan sadarar mai sadara ɗaya da rabin nan, maganganu ne guda uku ko huɗu a ciki. Magana farko da ya ce qala al-Hasan, sai ya ce yujzi'uhu tayammum malami hadis. In yayi taimama, to wannan taimamar ta isa mara yayi salloli da ita, malami hadis, in dai bai hadasi ba. Ma'ana shi a nan, tunda dai an ce ana yin taimama ne in an rasa ruwa, to taimamar ta zama badalin abinan ruwa na alwala ba. To yadda in kai alwala ɗaya za ka iya yin sallah ko guda nawa ne in dai alwala ba ta kare ba. To shi a fatawarsa ya ce to taimama ma za ka iya yin haka. In kai taimama za ka iya yin alwala, za ka iya yin sallah Da wannan taimama za ka iya salloli da ita. To amma wasu malamai suka ce a'a, ai ba zai zama haka ba, saboda ana yin taimama ne in ba a samu ruwa ba. Malikiya suka ce taimama ana yin ta ne in babu ruwa. Ina fata mun gane, tunda Allah ya ce da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum maradi law ala safar law ja'a ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastumun nisaa falam, shine shahidin, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan ɗayyiban, sai ku yi taimama da guri mai tsarki ko? To tunda aka ce in ba ku samu ruwa ba, kenan in kai taimama kai sallah, to idan sallar gaba ta halarto ba za ka yi sallah da waccan taimamar ba, har yanzu sai ka nemi ruwanka na alwala. Ina ba ta mun gane, sai ka yi ƙoƙarinka na neman ruwan alwala, har yanzu in baka samu ba, to fa tayammamu sa'idan ɗayiban, sai ka ƙara yin taimama kafin kai sallar gaba. Mun fahimci karatun ai? Yawwa. To sannan magana ta biyu da ya ce amma ibn Abbas, Abdullah bin Abbas yayi limanci wa mutayammimun, yana da taimama. Nan ma a malikiya ba zai yi kai mai taimama kai wa masu alwala limanci ba. Ina fata mun gane. Yawwa, sai dai in masu taimama ne irinka, to wannan za ku iya yi. Amma kai mai taimama ka yi wa masu alwala limanci, ba su yadda da haka ba. To amma shi anan Abdullahi bin Abbas ya yi wa masu alwala limanci. Kawai Imamu Bukhari sai ya kafa hujja da ya ce kenan mai taimama zai iya masu alwala limanci. To zai iya hawa idan aka haɗu, in ya zamana wanda zai limanci shi yake da wannan, mai makamin limanci shi yake da wannan matsayin. Mu gane karatun? Su waɗancan masu alwalan wala Allah ba su da makamin yin limancin, to zai iya jagorantar su. Ina ba ta bin taimama. Wa qala Yahya ibn Sa'id, ya dan Sa'id ya ce la ba'sa bis salati alai sabaka, ya ce babu laifi za a yi sallah akan ƙasa ta kan wawa taimun biya da kuma yin taimama da ita. Ta limancin ba? Yawwa, yawwa, shi tunda yana da wannan ahliyar shi sai a wato ƙasa ne, tunda Allah ya ce fa tayammamu sa'idan ɗayyiba, yi taimama a guri mai tsarki, ɗayyiba ya ce sa'idan ɗayyiba, to sabika ƙasar da kanwa ce, za a yi taimama kuma a yi sallah a kanta, in ji a nan, in ji Yahaya ɗan Sa'id. To wannan yake halatta cewa ƙasar gurin idan kanwa ce za a iya sallah a kanta kuma za a yi taimama, ba najasa ba ce. Saboda sun kafa hujja da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya shiga Madina, a Madina ƙasar ta kanwa ta fi yawa, ƙasa ta fi yawa. To amma manzo Allah da ya shiga kuma sai ya ambaci Madinar, ƙasar Madinar ya ambaci da suna Ɗaiba, ya sa mata suna a Ɗaiba. To tunda ya ambace ta Ɗaiba, sai malamai suka ce tunda an ambace ta Ɗaiba, duk da wannan kanwar ta ambace ta Ɗaiba, to ta shiga cikin jerin wannan ƙasar da za a yi taimama a kanta, ya shiga cikin fatayammamu sa'idan ɗayyiba. Ina fata mun gane. Da wannan da ya suka ce bala ba'asa bi salati ala sabakati wa tayammum biha, za a yi taimama da ƙasa in ta zama kanwa ce, haka za a yi sallah akan ƙasa ko da kanwa ce. حدثنا مسدد قال حدثني يحيى بن سعيد قال حدثنا عوف قال حدثنا أبو رجاء عن عمران قال كنا في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم. Yace mun kasance, inji Imrana kenan, ya ce mun kasance fi safarin, bulaguro, tafiya, safar, safar shine tafiya ko?
Bulaguro, duk da cewa ne isti'ara ne, bulaguro isti'ara ne a gun Bahaushe. Hausawa mu nan ne ake cewa bulaguro. Ban san masu kyakkyawan son koya za su ce mata ba, amma bulaguro isti'ara ne, barbarci ne, ba Hausa ba ne. Bulaguro ba Hausa ba ne. Abin nan jumla suna biyu ne aka haɗa, da bula ne da nguro aka haɗa ya zama bulanguro. Ma'ana in zaka in wani garin da yake can waje, in aka ce wani ya tafi unguwa, zan iya ce man gurro lenin ma'aiko yawa. To in ya zama na bula gari ne ka tafi musamman, to shi ne sai aka kira da wai tafiyar taka ta wani gari ne a can waje, shi ne sai aka ce masa bula guro. Yawwa, to he Hausa mu na nan gabashi suka isti'ara, sai suka ce bula guro, ma'ana tafiya. Amma duk da haka da an ce mutumin na haka bulaguro, ya san menene bulaguro ai ko? Yawwa, to shine shi sai na Imran ya ce kunna fi safarin, mun kasance cikin tafiya, ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance. Kaga tafiyar babba ce kenan, tafiya ce ta dungurungum har da annabi cikin tafiyar. Wa inna asraina, sai ce kuma sai muka yi tafiyar dare mai tsawo, hatta iza kunna fi akilin layli, a tafiyar ta mu har muka zonto can ƙarshen dare, waqa'na waqa'atan wala waqa'atan ahla indal musafir minha, wato muka afka wata afkawa, ma'ana ta bacci, wanda wannan baccin tana cikin bacci mafi daɗi indal musafiri, a gurin matafiyi. Tafiyar ta yi tafiya cikin dare, sai annabi ya ce a yada zango. Sai aka yada zango. Da aka yada zango, sai ya ce mu huta a nan kafin mu ci gaba. To sai suka yada zango a nan, aka kwanta barci, har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ma yi ƙazana illa harru shams, ya ce ba mu farka ba, ba abin da ya farkar da mu illa harru shams, sai zafin rana. Ma'ana rana ta hudo kenan ko? Lokacin da aka farka, zafin ranar shi ya farkar da su, bacci yayi nauyi. Yace ba abin da ya farkar da mu sai zafin rana. Wa kana awwala man istayqaza, sai ya ce farkon wanda ya farka fulanun summa fulanun summa fulanun, da wani da wani da wani su suka fara farkawa. Yusammihim Abu Raja, shi a au almajirin Abu Raja. In mun da farkon hadisin ce ya ce haddathana Musaddad qala haddathani Yahya ibn Sa'id qala haddathana Auf, sannan qala haddathana Abu Raja. Shi Abu Raja shine shehin Auf, mun gane ai. To shi Abu Raja shi ya kawo sunayen waɗanda suka farka ɗin. Yawwa, shi ya kawo sunansu, shi Abu Raja shi ya kawo sunansu, amma shi Aufu ya manta. Ina fata mun gane. To tunda ya manta ba zai kwakulo ya ce ina jin wane da wane da wane ba ne, saboda kar a samu rashin ƙarfin hadisin. Sai ya ce a'a, shi yasa a nan malam sai ya ce shi Abu Raja ya ambace su, yusammihim Abu Raja fa nasiya Aufun, amma almajiransa Aufu din ya manta, bai ce da wane da wane da wane ba. To shine a bincike na malamai sai suka ce farkon wanda ya farka shine sai na Abubakar. Na biyun wanda ya farka kuma sai suka ce wato shine shi mai wanda hadisin sa, mai wayar hadisin, shi sai na Imran. Yace dan in ba ya farka ba, ba zai iya ba da labarin ba. Sai suka kafa hujja da wanda suka ce to yana cikin wanda suka fara farkawa. Ina fata mun gane. Sai ya ce summa Umar, summa Umar ibn al-Khattabi, sannan sai Umar dan Khattabi shine arrabi na huɗu a farkawa. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza nama, Idan yayi barci, lam yuqaz, ba a farkar da shi, ba a tashin annabi, hatta ya kuna huwa yastayqizu, har sai shi ne da kanshi zai farka, ba a tada shi. Li'anna, sahabin ya ce abin da yasa ba mata da manzon Allah, domin li'anna mu la nadri, ba mu sani ba, ma ya haddusu lahu fi nawmihi, sun menene ake yi a cikin barcin nashi, tunda ba barci ne na irin sauran jama'a. Yawwa, sai ce ba mu san irin ganawa da suke da Allah ba a cikin barcin nashi, saboda a barcin ma wahayi zai iya fitowa. To shi yasa ya ce in annabi yana barci ba ma farkar da shi, sai mu ƙyale shi sai ya tashi da kansa. Mun gane? To shine sai ya ce falan masta ya kaza Umar, da Sayyidina Umar ya farka sai ya ga mutane uku sun farka, da sayyidina Abubakar da shi Imran da wani mutum ɗaya, ko sayyidina Bilal kila, ko kuma wani Bilal. To shine sai Sayyidina Umar da ya duba ina manzon Allah, sai ga ah, ai annabi bai farka. Ya salam, sauran sahabbai ma duk ana bacci. To sai na Umar kuma sun sani ba a tada annabi in yana bacci. Ka zo ka same shi ka ce masa tashi, ba a yi. Yanzu mutum sai ya zama ya yi kaba'ira. Ki to shi ne sai na Umar sai ya yi ladabi, sai ce to yanzu bara a yi wata dabara ba tare da an yi su'ul adab ba. Falan masta kaza Umar wara'a ma asaban nas, da ya barka ya ga abin da ya samu sauran sahabbai, wa kana rajulan jalidan, sai na Umar kuma mutum ne dogo mai jiki, sayyitan, kuma mutum ne mai murya, irin mai babban muryar nan ne. Fa kabbara, sai kwala kabbara, ya ce Allahu akbar, yayi kabbara, wa rafa'a sautahu bit takbir, kuma sai daga muryarsa da kabbara. Sai na Umar fa ma zala, sai na Umar bai gushe ba, sai na Umar fa ma zala bai gushe ba, yukabbiru, yana yin kabbara, wayar fa'u sautahu, yana daga muryarsa, bit takbir, da kabbara, hastastai qaza li sautihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, har manzon Allah ya farka da jin muryar Sayyidina Umar. Ina fata mun gane. To amma a nan mu kula, bai bai su'ul adab ba fa, mu kula sosai tuku, kuma ba shi ya tada annabi ba, mu kula. Yawa, tunda ka je ka tashi annabi laifi ne. Mun gane ai. To amma a gefe sai ya kabbara saboda sanar da sauran sahabbai cewa ku fa tashi, ga fa abin da ya faru da mu, ba mu yi sallah ba fa, ba yi sallar asuba ba, kuma har rana ta gudu. To a cikin wannan har manzon Allah shi ma sai ya farka. To da ya farka sallallahu alaihi wasallam, da ya farka, falan mastai kaza shakau ilai, sai sabai duka sai suka kawo kukansu gurin annabi, allazi asabahum, na abin da ya same su. Wa qala, da suka zo suka duka gaba annabi suka ce ya rasulullahi, bacci gashi har rana ta huɗu, ba mu sallar asuba ba. Ya rasulullahi, ba ai sallar asuba ba, rana ta huɗu. Qala, sai manzo Allah ce la daira, ba damuwa, ba komai, aula ya diro ko ba zai cutar ba, kar ku damu. Sai ce irtahilu, a daura siddi a fita a bar wannan gurin. Irtahilu, a daura siddi, fartahala, aka daura ban lashi ya suka fita. Fasara gaira ba'idin, aka yi tafiya da ba nesa ba, an bar gurin an tafi inda ba ya tafiya mai nisa ba. Summa nazala, sannan sai manzon Allah ya sauko. Summa nazala, manzon Allah ya sauko. Fada'a bil wudu'i, sai ya ce a kawo ruwan alwala. Fatawadda, sai alwala. Wa nudi bi salati, yasa aka yi kiran sallah. Fa salla bin nasi, yi sallah da sahabbai sallar asuba. Falamman fatala, lokacin da ya sallame min salati, daga sallar shi, ya jiyo iza huwa bi rajulin, sai ga wani mutum mu'tazilin a gefe, lam yusalli ma alqaumi, bai salla tare da sahabbai ba.
Ƙala, sai annabi ya ce masa, mama na aka ya fulanun, kai wani, me ya hana kai sallah, an tusalle ma alqaumi, ya hana kai sallah cikin mutane a jam'i? Ƙala, sai ya ce, asabanni janabatu wala ma, ya Rasulullah, ina da janaba ne kuma ban samu ruwan wanka ba. Ƙala, sai manzo Allah ya ce masa, alayka bis sa'idi, ka je kai amfani da ƙasa ka yi taimama, fa innahu yakfika, taimama ta isar maka ai. Summa sara annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai annabi ya tafiya. Fashtaka ilaihi nasu min al'adash, ana cikin tafiya kuma sai sahabbai suka tsaya suka ce, ya Rasulullahi, muna jin kishirwa, babu ruwan sha. Fa nazala, sai manzo Allah ya sauko ya ce, a to a tsaya. Sai aka yada zango aka sauka. Kaga jagoranci ko? Kishirwa suke ji, sai suka zo gurin annabi suka ce, muna jin kishirwa kuma ba ruwa. Eh, yawwa, kaga kenan ashe duk wata buƙata ta tahi wurin wa ake kaiwa? Wurin shugaba. Eh, gashi kishirwa suke ji, sai suka zo suka ce, ya Rasulullahi, kishi muke ji. Saboda manzon Allah uba ne. Yanzu idan ɗanka yana da buƙata, wurin wa zai je? Wurin ka zai zo ya ce, baba, ina son abu kaza. Ba zai wuce ruwa, zai ce, baba, ina jin kishirwa ko? In yunwa ne, zai ce, baba, ina jin yunwa. Mun gane? To sahabbai duk sai suka zo gurin manzon Allah, sun nemi taimakon wa? Sun nemi taimakon annabi kenan ko? Ruwa ba kishi, ruwa ne za su sha, babu ruwan. Ba su ce kowa ya je nemi ruwa ba, ba su ce kowa ya roƙi Allah ruwa ba. A'a, sai suka ce, ya Rasulallah, shakau suka kako kan suka ce, ya Rasulallah, muna jin kishirwa kuma ba ruwa. Mun gane kuwa? Fa nazala, sai manzo Allah ya sauko. Fada a fulanan, sai kira wani. Kada yusammihi Abu Raja. Har yanzu dai shehin Auf Abu Raja ya ambaci mutumin, shi ba fulanan ya ce ba. Nasihu Aufun, amma shi Aufu ya manta ko waye. Malamai suka ce ya kira sai na Imran ne. Wada a Aliyan, sannan na biyu sai kira sai na Ali. Ya kira sai na Imran da sai na Ali. Faƙala, sai ya ce musu, izhaba fabtagiyal ma'a, ku je ku nemo mana ruwa. Izhaba, ku tafi, fabtagiyal ma'a, ku je ku nemo ruwa. Fandalaka, su biyu sai suka tafi. Fatalaka ya imra'atan baina mazadataini aw sadihataini min ma'in ala ba'irin laha. Suna cikin tafiya, annabi ya ce aje a nemo ruwa, ai wajibi ba tsayawa. Sai suka tafi, da suka kama hanya sai suka je sai suka haɗu da wata mace baina mazadataini akan raƙumi, ta sa salka guda biyu a gefe, gefen nan salka, gefen nan ba salka na ruwa, irin katon salkan nan na ruwa, shine mazadataini aw sadihataini min ma'in na ruwa, ala ba'irin, akan raƙumi, tana kan raƙumi ta lafto ruwa gefe da gefe. Laha, raƙumin nata ne. Faƙala laha, da Sayyidina Ali da sayyidina Imran sai suka ce mata, baiwar Allah, tsaya. Sai ta tsaya. Sai suka ce mata, ainal ma'u, ina za mu samu ruwa, ina za mu samu ruwa? Qalat, sai ta ce musu, ahadi bil ma'i amsi hazihi sa'a, rabona da ruwa tun jiyawar haka, rabona da inda na samu ruwan nan tun jiyawar haka. Tana tafiya akan raƙumi. Kaga 24 hours kenan ko awa 24 kenan. Ta nuna musu kafin su je gurin ruwan su samo su dawo a ƙafa, ba a kan raƙumi ba fa, daga inda sake. Ta ce awa 24. Mun gane ai. Ta ce ahadi bil ma, rabona da ruwa, amsi, tun jiya, hazihi sa'a, irin daidai wannan lokaci. Wa nafurna kulufan, sauran jama'a mu kuma sun bazu sun tafi neman ruwa su ma. Yanzu haka sauran tawagar mu suna jeji neman ruwa. Alala, Sai suka ce mata haka ne? Ta ce eh. Sai na Ali da Imran suka ce to yanzu yadda za a yi, in daliki izan, kawai yanzu ki kama hanya mu tafi, ki kama hanya mu tafi da ke. Ƙala sai ta ce ila aina, ina za ku kai ni, ina za mu tafi, ila aina, ina? Ƙala sai na Ali da sai na Imran sai suka ce ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, za mu tafi da ke ne wurin farin jakada, wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, can za mu tafi da ke. Qalat, sai ta ce allazi yuqalu lahu asabi'u, wanda ake ce masa sabi'u ɗin nan shi kuke nufi? Su suna cewa annabi din sabi'u, ma'ana sabi'u a maganar su wanda ya bar wani addini ya shiga wani addini, shi suke cewa sabi'u. Ma'ana su a tunda bata musulunta ba, bautan gunki shine ibadanta, kuma ta sa a Makka bautan gumaka yake. Sai ta yi wannan la'akarin, sai ta ce ma'ana ya bar addinin iyaye, ya zo da wani sabon addini. To sai suke cewa annabi sabi'u. Ita a irin nata maganin kenan. Mun gane karatun aiko yawa. To da ta ce haka, shi da sai na Ali da sai na Imran kala sai suka ce wanda zai ta anina, eh shi din ne wanda kuke nufin ne, wanda kuke nufin aje a hakan, ma'ana aje a hakan. Yawa, taslim ne jadali, su ba su yadda a kira annabi da sabi'u ba. In kira annabi da sabi'u ma a wurin su laifi ne. Yawa, to amma tunda sun fahimci kafira ce, ba za ta fahimce su ba. Yanzu ba buƙatar ɓata lokaci, tunda an samu ruwa, annabi ya ce a nemo ruwa, an samu ruwa, kawai hayya a tafi gurin annabi da ruwa. Sai suka taho. To da suka taho, ƙala wanda zai yi ta'anin fandaliki, ki kama hanya mu tafi. Fa ja'a biha ila annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo da ita gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haddathahu alhadisa, suka ba annabi labari cewa gashi a hanya mun haɗu da wata mace ta ɗebo ruwa, mun tambaye ta, ta ce wurin yana nesa, sai yi tafiyan awa 24 akan abin hawa. Ƙala sai ya ce fastanzaluha an ba'iriha, sai suka sauko da ita daga kan raƙumin nata. Suka ce bari Allah sauko, ta sauko. Ai saboda yanzu aikin annabi ake yi. Idan ana aikin annabi, aikin Allah ne, ba a ganin kowa. Ai yanzu kawai sauka, dolenta ta sauka, ai dole ta sauka kan raƙumi. Wadda annabi sallallahu alaihi wasallam bi ina'i, sai ta koma gefe ta tsaya tana kallon ikon Allah. Sai ta ga annabi ya sa a kawo ina, a kawo katuwar ƙwarya haka ta zuba ruwa. Da aka kawo ko kuka ce kofi ko ƙwarya ko wani mazubin ruwa da aka kawo, fafarraga fihim, sai manzon Allah ya aka kawo da ruwa a ciki, sai manzon Allah ya gumtsu ruwan na kofin, sai mai da ruwan cikin kofin. Da ya gumtsa na bakin nashi, sai mai da ciki cikin kofin. Da ya mai da, fafarraga fi min afwahil mazadataini aw isbihataini, sai ya ce a buɗe bakin salkar guda biyun, sai aka zuba wannan ruwan da ya haɗu da ruwan bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka mai da su cikin wannan salkar. Wa ka afwahuma, sai aka daure bakin salkar. Wa talaqal gazaliya, sai aka saki ƙofar da ruwan ke zuba. Gazali sunan ƙofar da ruwa ke zuba na salka, shi ake cewa gazaliya. Yawwa, sai aka buɗe su. Wa nudiya fin nasi, sai ya ce a kira mutane, isqau, ku zo ku sha. Wastaqau, suka sha suka shayar. Fasaqa man sha, wanda ya so ya sha. Wastasqa man sha, wanda ya shayar ya shayar. Wa kana akirar zaka, ƙarshen wanda aka ba ruwan, an a'adal lazi asabatul janabatu. Sai manzo Allah ya ce ina wannan mutumin na dazu da bai sallah ba, wanda ya ce janaba ce da shi? Yace ku bashi ina amin ma'i, ku bashi ƙwarya ɗaya na ruwa. Sai aka bashi. Ƙala, sai annabi ya ce bar izhab, tafi, fa afriquhu alayka, ka zuba a gare ka. To kaga Tambayar, amsar tambayar mu ta ɗazu ta fito ko? Kenan in kai taimama kai sallan, har yanzu janaba tana nan, yawwa, sai kai wanka. Annabi ya ce masa ka je kai wanka. To shine sai je wanka. Ala ya ce iza fa abrigu alayka wa hi qa'imatun tanzuru. Wannan mace ne tana tsaye tana kallo ila ma yuf'alu bi ma'iha, tana kallon yadda ake tayi da ruwanta. Wa ayyimullah laqad uqli'a anha, ya ce ina rantsewa da Allah, laqad uqli'a anha, wato an daure mata wannan ruwan. Mun gane ai. Wa innahu la yukayyalu ilaina, sahabin sai ya ce sai abin ya zame mana kayan, sai yake bujuro mana kamar annaha ashaddu mil'atan minha hina ibtada fiha. Da aka daure aka daura a raƙumi, ka tuna jama'an da suka yi amfani da shi, amma sai ya ce sai muka ga lokacin da annabi ya ce ku daure, a daura mata a raƙumin, sai muka ga ya fi cika fiye da farkon, yawwa, farkon saukewa. Maimakon in an ɗiba ya yi mai ya ragu, a'a, to shi ƙaruwa yi, ƙaruwa yi. Shi ne sai ya ce da aka yi haka, a faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to ai ba tafiya za ta yi ba, a'a, ijma'u laha, ku taimaka mata, ijma'u laha, ku dan taro wani abu, haɗa mata hadaya. Eh, man Zakariya, ai hadaya. Ya taɓa ya ce ku haɗa hadaya, ijma'u laha, ku tara mata wani. To shine aka tara, fa jama'u laha, sai aka tara mata min bayni ajwatin wa daqiqatin wa sawiqatin. Aka tara mata ajwa ne, daqiq gari ne, sawiq soyayyen gari ne, aka haɗa mata kayan tarrigi jib, har da su kuɗi aka tara mata. Hatta jama'u laha da'aman, har suka tara mata dai abinci mai yawa. Fa ja'aluha fi saubin, aka tara mata a wani sau, ko ka ce jakar yadi ko wani yadi aka zuba aka kulle, aka mata dilan kayanta kenan ko. To da aka sanya mata shi, wa hamaluha ala ba'iriha, sai manzo Allah ya ce ku daura mata akan raƙuma. Aka daura mata akan raƙuminta, wa wada usauba bayna yadayha, aka daura ta akan raƙuminta, sai ya ce ku daura mata kayan kuma a gaban raƙuma. Yawa, ga ruwanta an daura mata, ga kayanta an daura, ita an daura ta kuma an daura mata kayanta akan wannan raƙumin nata. Ina mata mun gane. To kenan an tara mata kaya ko? Qala laha, sai manzon Allah ya dube ta sai ya ce mata ta'alamina, ya ce baiwar Allah ki sani ko kin sani, ma razqina min ma'iki shay'an, ba mu rage komai a ruwanki ba. Mun gane karatun? Annabi ya ce mata ba mu rage komai a ruwanki ba. Sosai kuwa, ya ce kin sani iya ruwanki da aka sauke shi aka ɗaura mu, saboda haka ba mu rage miki komai daga ruwanki ba. Walakin Allah huwa allazi asqana, Allah shine ya shayar da mu. Aka manzo Allah ya ce mata Allah shi ya shayar da mu, huwa allazi asqana, shi ya shayar da mu. Ina fata mun gane. To a nan in mun kula, ai mu'jizar annabi ce ta bayyana ko, da kuma tawari'u irin na manzon Allah. Waye shayar da su a gurin? Eh, annabin ne, amma sai ya ce Allah ne ya shayar da mu. Mun gane. To she suka in annabin yayi abu, ko ka nema a gurin annabi, kar ka ce wai ka nemi taimako inda bai kamata ba. A'a, ka nemi taimako a nafsin inda ya kamata ba. Ina ba ta mun gane. Waye zai maka ya isar maka fiye da manzon Allah? In manzon Allah ya yi maka, ai shine kake da garantin ma ka nemi taimakon inda ya kamata. Mun fahimci karatun kuwa? Wannan kaɗai zai iya gamsar da mu sahabban nan suna tare da manzon Allah.
Damuwan nan ta same su, sai suka zo gurin Annabi suka nemi taimakon manzon Allah. Annabi kuma ya ce ku je ku nemo ruwa. Aka zo aka nuna mu'jiza, aka yi amfani da ruwan, ruwan bai ƙare ba, ƙaruwa ma yi. Ƙarshe ya ce mata ba mu rage komai a ruwanki ba, je ki kuma ki sani Allah ne ya shayar da mu. Mu'jiza ce. Yawwa, wannan gumtsan da ya zuba da shi aka yi amfani yayi. Amma Annabi Musa, in ba ku manta ba, ai ca Allah ta ya ce wa iz tasqi Musa li qaumi, ko mutanen Annabi Musa da suka nemi gudunmawar ruwa, a gunwa suka nema? A gun Annabi Musa, ko suka ce muna buƙatar ruwa. Shi kuma sai ne ba gurin wa? Gurin Allah. Ya ce fa qul nadrib bi asakal hajar, sai muka ce daki dutse da sandarka. Fanfajara min husnata asharata aina, sai aka samu ruwa a jikin dutse ido 12. Gurin wa suka nemi taimako? Gurin Annabi, ko? Mu'jizarsa shi kuma shine daki dutse da sanda, dutsen ya fashe ya ba da me? Ya ba da ruwa, suka sha suka koshi, ko? To har yanzu kaga kenan ladabi da biyayya da sallamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wani annabi daga cikin annabawa, shine in buƙatar ku ta taso ku nemi taimako a gurin wa? A gurin Annabi. Kenan matuƙar Annabi yana nan, inda ana barin Annabi a ce za a je neman taimako ne gurin Allah, ba a buƙatar taimakon su, wuri iyazu billah, ba a son taimakon Annabi, ba a son taimakon waye, ba a son taimakon waye, sai na Allah kaɗai. To wannan hadisin abin da ke nunawa, in Annabi yana nan ka bar shi ka je ka nemi taimako na da kanka, akwai kuskure a ciki, akwai kuskure a ciki. Domin ka sahabbai gun annabin suka zo suka nemi taimakon kai tsaye, fashakau, ana tsakiyar tafiya suka ce kai jama'a tsaya, a je gun Annabi a kai masa kukan kishi, ya Rasulullah, muna neman ka taimake mu, ba ruwan sha. Ba san inda za a neman ruwa ba, za su sani. Tsabar ladabi da biyayya ma ai misali in wannan ake magana yanzu, Annabi ka zauna, za mu je mu nemo me, mu nemo ruwa. To amma dan a nuna maka in Annabi yana nan ba a na kai, a'a, gurin annabin zaka zo, shi zai yi maka, domin shi ya san mai ruwan, kai baka san mai ruwan. Ina fata mun gane. Saboda haka sai mu lura ƴan uwa. Na yawa, barin Annabi barin Allah ne. In ka nemi taimakon Annabi, ka nemi taimakon Allah ne. In Annabi ya taimake ka, Allah ne ya taimake ka. Ina fata mun gane. Yawa, to shine a nan sai ya ce wallazi walakin Allah wallazi asqana fa atat ahla, sai ta dawo gurin iyalanta, ita wannan mace sai ta dawo, fa atat ahla wa qad tasabat anhu, kuma haƙiƙa ta tsaru daga barinsu, mana ta daɗe bata zo ba. Qalu, suna ganin ta sai suka ce ma habasaki ya fulana, wance me ya tsare ki ne baki zo da wuri ba? Qalat, sai ta ce al ajabu, ajabu ne ya tsare. Ta ce ajabu ne ya tsare, al ajabu, ta ce ajabu ne ya tsare. Laqiya ne rajulani. Ai ta yi gaskiya ko? Akwai ajabin da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta ce ajab, wani abin mamaki ne na gaske ya tsare ni. Ya ce laƙe ne rajulani, sai ta fara ba da labari, wasu mutane biyu suka tare. Ba za ba bi ila hazal lazi yuqalu lahu Sabi, suka kai ni gurin mutumin da ake cewa Sabi. Fa fa'ala kaza wa kaza, sai kaza da kaza da kaza da kaza, ya ta kwashi labari gaba ɗaya ta gaya musu. Fa wallahi, sai ta ce ina rantse muku da Allah, innahu la asharun nasi min bayni hazihi wa hazihi. Wannan mutumin da aka kai ni gurinsa, la asharun nas, kaf duniyar mutane ba wanda ya kai shi iya tsafi, iya sihiri. Min bayni hazihi wa hazihi, tace tun daga sama har ƙasa, shine hazihi wa hazihi, daga sama har ƙasa. Wa qalat bi isbu'aiha, sai ta nuna da yatsunta guda biyu, alwusda wa shabba wa sababa, da wannan yatsa tsake da wannan yatsa manuni. Tace daga sama har ƙasa, hazihi wa hazihi. Tace innahu la asharun nas farafa, innahu la asharun nas farafa'arhuma ila samai ta'ani as-sama wal ard. Ta daga sama tana nufin sama da ƙasa. Tace ce au in ko ba tsafi ba ne, innahu la rasulullahi haqqan. Sai ta ce to kawai manzon Allah ne na gaskiya. Innahu la rasulullahi haqqan. Ma'ana kenan abin da take nunawa, idan in wancan ba tsafi ba ne, to mu'jiza ce ta annabi. Mun gane karatun? Yawwa, ma'ana tana so ta gamsar da jama'a ta ne, ta ga wani abu a matsayinta na wadda bata musulunta ba, to in ma dai abin da aka yi ya zama an mata rufa ido. In ku ba rufa ido ba ne, to mu'jiza ce ta annabi. Wannan sabiu ɗin da kuke cewa manzon Allah ne na gaskiya. Kenan magana guda biyu ce, dole ɗaya ta tabbata a yadda take ba da labarin ko? Kenan kaga ta ga mu'jiza ne. Yawwa, amma saboda mutanenta ba su san me mu'jiza ba, zai ta ce musu to ko dai ya zama dai an mun tsafi, kuma wanda ya kware a tsafi duniyar sama ko duniyar ƙasa ba wanda ya kai shi, ba wanda zai wannan aiki in ba wanda ya fi kowa iya tsafi ba. Ta ce in ko ba tsafi ba ne, to innahu la rasulullahi haqqan, wallahi manzon Allah ne na gaskiya, ba kokonto a kan shi. Innahu la rasulullahi haqqan. Wa kana almuslimuna ba'da zalika, to sai zamana su sahabbai su ne muslimun. Bayan haka sai suka kasance giruna alaman haulaha min almushrikin, suna kada dawakin su su kauce alaman haulaha, a bisa wanda suke daura da ita, min almushrikin, na kafirai. La yusibuna sirma allazi hiya minhu, ba sa taba dakuna ko guraren da suke ciki na zama. Ma'anan aka zo yaƙi aka tunkari kusa da garin, sabai su kauce mata, sai su ce a wannan wajen wannan tsohuwan ne, a to a kauce a yi arewa. In aka yi arewa sai a nausa a yamma in yamma za a yi, ko a yi kudu, in aka yi kudu sai a nausa a yamma in yamma za a yi. Ma'ana dai ita ɗin dai suna yawwa, suna mata kara. Yawwa, haka yake, ana mata kara, ba a yaƙar inda take da jama'ar ta ɗin nan. Wai saboda me? Saboda wancan alfarmar da ta yi. Yawwa, ai alheri dan ne ai. Faƙalar sai yauman, wata rana sai ta ce da mutanenta, liƙaumiya, ta ce wa mutanenta, Allahu akbar, kaga fa ita ma shugaba ce. Ta ce ta nemo ruwa ta kawo, ta nemo mutanen ruwa ta kawo. Shugaba ce. Kaji shugabanci irin wanda ake so. To shine faƙarar yawan liƙaumiya, wata ran sai ta ce wa mutanenta, ma ara inna haula'il qauma yad'unakum amdan, kar ku ga mutanen nan sun zo suna kewayewa su bar garin, ba fa da gangan suke kaucewa ba, ba wai rahin sani yasa ko na ko tsoro ba, a'a, akwai alfarma da suke dubawa. Shine sai ta ce fa hal lakum fil islam, ko ba kwa kwaɗayin musuluncin ne? Ta ce musu ba kwa ɗan marmarin musuluncin ne? Ba ɗan uwa ya suka ce a inda za ki bi kawai bismillah. Sai suka bi ta, fa dakalu fil islam, dukkan sai suka zo gurin manzon Allah suka karɓi musulunci. Kaga kenan an kira su da me? Da mu'jiza. Wannan mu'jizar da aka yi da shi aka yawa aka kira su, da kuma yawa da kuma irin kyautar da annabi ya sa aka yi mata. Kaga sun ga adalci ne a fili. Yawa, a fili suka ga adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin adalcin da musulunci yake da shi. Wannan ta sa dukkan su sai suka musulunta. Kaga ashe kenan kara tana da daɗi ko ga wanda ba musulmi ba, ko wanda ba musulmi ba ana mashi kara. Kuma sannan ana amfani da kayan kafiri in ta kama, ba za ka kyamace shi ba. Wannan shine Islam.
Ina fata mun gane. Wannan shine Islam. Kyakkyawan zamanka da mu'amalarka da kowa, kana ƙara nuna musuluncinka ne a idan duniya cewa musulunci wani abu ne mai kyau. Amma kyara, ka nuna wurin da kyama da kyararsu da nuna musu su ba komai ba ne, su na banza ne, su kaza ne, ba za su fahimce ka ba. Kullum su ma shirinsu sai su ringa shirin, ah to su wannan nan suna ce mana na banza, ashe ya kamata mu ma mai zama muna cikin shiri, kada wata ran kalmar cewa mu na banza ne ya tashi daga harshen su ya dawo kan hannunsu. An fahimci karatun ai? Yanzu a bayan ka kula, Najeriya tana iya zama da kowa, musulmai da wanda ba musulmai ba, duk sai ya game ana mu'amalantar juna, da Kirista wanda ba musulmi ba da musulmi, sai ga ana zaune guri ɗaya ana mu'amala mai kyau, cinikayya mai kyau. Ai kyakkyawar ɗabi'ar Islam ɗin ne yasa aka zauna da su lafiya kada ba a kyamarsu a lokacin, ba a ƙinsu, ba a zaginsu. Hakan har sai ta sa ka ga sun zo suna shiga musulunci. To amma yanzu sai zamana ba ka ƙaunar shi. To ba ka ƙaunar shi, ka nuna masa shi kafiri ne, ka nuna mar shi mutumin banza ne, ka nuna mar ba a mu'amala da shi, ka nuna mar kar a yi kaza da shi. Wannan sai ya sa shi ma ya tara ƙarfin shi, sai ce ya waɗannan suke ɗaukar mutanen banza ne, mu mutane ne ba na banza ba. Kenan kaga abin da ake buƙata, mu'amala ta yi kyau tsakanin da kai da wanda ma ba musulmi ba. To amma matsalar yanzu sai ta zama musulmin ma kansa ba duka ne suka kuɓuta a hannun musulmin ko harshensa ba. Ai shi yasa manzon Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannun shi. To amma dan uwanka musulmin ma ka ce mar kafiri ne, ka ce mar mushriki ne, ka ce mar ba kar a bin shi sallah, ka ce mar kar a ci yankan shi, ka ce mar kar a yi kaza ne ina shi, kar a auren mar, kar a yi masa kaza, kar a yi mu'amala da shi, kafiri ne, dan wuta ne, dan jahannama ne, dan waye. To musulmin ma haka, ya wanda shi yake wajen musulunci, kaga ba zai taɓa fahimtar ka ba, wannan ba zai sha'awarta ba. Wannan sai ya kawo rashin zama lafiya, wannan sai ya haifar da rashin zaman lafiya, rashin iya mu'amala. Allah ya taimake mu. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya ce ma'anarsa ba a aika raja min dini ila gairihi, fita daga wani addini zuwa ga waninsa. Wa qala Abul Aliya, Abul Aliya ya ce as-sabiina da ake cewa, wa fi nuskatin as-sabiuna, a wata nuska kuma sabi'un, ai ma'ana firqatun min ahlil kitabi, wasu yanki ne daga ahlul kitab, ya qara'una zabura, wanda suke karanta littafin zabura. Wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma lokacin yayi ko kuma mun dan gota
Wannan magana da ta ce aw innahu la rasulullahi haka.
na Eh.
Ya nuna tana lokacin ta musulmi ne kenan a lokacin.
Yawwa, bata fitar ba ne.
Ba ta fitar ba ne. Sai da aka yi gaba ta tara mutanen ta gaya masu.
Yawwa, sai take gaya musu saboda mu'amalar ta gani ai ta san mu'amalar ba na matsafi ba ne. Eh, sosai kuwa, saboda ta ga karamci, Ta sallama ita, ta ga karamci.
Da sallama.
Alhamdulillah, abin da muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure ko tuntuɓen harshe gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.